Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Dardumar VOA. Sunana Murtala Faruk Sanyinna. A cikin shirin na wannan makon, Yarima Harry da uwar gidansa sun kammala ziyarar kwanaki 3 a Najeriya domin ƙarfafa wasannin Invictus ga sojojin da suka jikkata a fagen daga. Haka kuma 'yan majalisar dokokin Amurka da shahararrun 'yan wasa da jami'an jakadanci na ƙasashen duniya sun tattaru domin wasannin ƙwallon ƙafa a Washington. Waɗannan da kuma yadda ta kaya a bikin karrama makallata na kamfanin satellite na Africa Magic da aka gudanar a birnin Lagos za su zo muku a wannan shirin na Dardumar VOA. Sai ku biyo mu. An gudanar da bikin karrama makallata karo na 10 na kamfanin satellite na Africa Magic na wannan shekara a birnin Lagos na Najeriya. Bikin wannan shekara ya ƙunshi rukuni 28, 17 da ba a zaɓe da kuma rukuni 9 da masu kallo ke zaɓe, inda rukunin wasu alƙalai suke yanke hukunci. Fim ɗin Breath of Life ya sami lashe lambobin yabo 5 da suka hada da fim ɗin da ya fi fice. Wale Ojo ya lashe lambar fitaccen jarumi a fim ɗin. Demola Adedoyin da kuma Genevieve Ume su suka lashe lambar mataimakan jarumai, yayin da Bibi Sasore ya lashe lambar fitaccen darakta. Kehinde Bankole ta lashe lambar fitacciyar jaruma, wanda shine karo na biyu da take lashe wannan lambar yabon. Shahararren mawaƙin Amurka Stevie Wonder ya sami zama ɗan ƙasar Ghana. Ya karɓi rantsuwa da takardar shaidar zama ɗan ƙasar a wannan makon a wani biki da aka gudanar a Jubilee House da ke fadar shugaban ƙasa a birnin Accra. Shugaban Ghana Akufo-Addo ya yaba wa Stevie Wonder kan gagarumar gudunmuwarsa ga sha'anin waƙe-waƙe da kuma jajircewa kan 'yan Afirka mazauna ƙetare. Akufo-Addo ya ce waƙoƙin Stevie Wonder suna zama wani ƙarfafa gwiwa ga masu tasowa a Ghana da ma sauran 'yan ƙasashen nahiyar Afirka a duk inda suke a faɗin duniya. Ya ƙara da cewa ziyarar da ya kai a Ghana za ta taimaka wajen ƙarfafa dangantaka tsakanin Afirka da 'yan ƙasarta da ke ƙasashen ƙetare. 'Yan majalisar dokokin Amurka da ma'aikatan majalisar da wasu fitattun 'yan wasa da ma'aikatan jakadancin ƙasashe sun tattaru a Washington domin gudanar da gagarumar gasar wasannin ƙwallon ƙafa ta tsawon wuni ɗaya sukutum. Bikin da wata gidauniya ce wato ta tara kuɗaɗe domin ayyukan ƙwallon ƙafa a cikin al'ummomi masu ƙaramin ƙarfi. Sakibul Islam ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ana kiranta da ƙaramar gasar cin kofin duniya. Ƙasaitaccen biki ne na wasan ƙwallon ƙafa a farkon watan nan a Washington. Na wasannin tsawon mintuna 12, inda aka taka leda tsakanin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar na ofisoshin jakadanci 15 da ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta ma'aikatar cikin gidan Amurka. Asusun tallafawa ƙwallon ƙafa na Amurka ya ɗauki nauyin abubuwan da aka gudanar a rana guda da nufin tara kuɗaɗe domin shirya wasannin ƙwallon ƙafa ga matasa da ke unguwannin marasa galihu.
We want to grow the sport here in the United States.
Muna son ciyar da wasan ƙwallon ƙafa gaba a nan Amurka da samar da ƙarin damarmaki da za su ba matasa damar yin wasa su kuma koyi darussan rayuwa da na koya a filin wasa. Abinda wannan bikin ya ƙunsa kenan, domin a tara kuɗi a kuma yi nishaɗi.
And our mission is to
Manufarmu ita ce faɗaɗa dama da samar da ƙarin hanyoyin shigar da al'umma da ingantacciyar lafiya ga al'ummomi ta hanyar wasan ƙwallon ƙafa. 'Yan wasa daga Amurka da Ukraine sun yi nasarar kai bantansu a wasan farko da aka buga a ranar.
It's something special when we have.
Ga Ukraine, wannan muhimmin al'amari ne. Idan muna samun tallafi irin wannan daga takwarorinmu a kowane sashe na duniya, saboda irin wahalar da muke sha daga mamayar da Rasha ta yi ma ƙasarmu. A nan filin wasan, dama wajen filin, muna cike da karsashi a yayin da muke tare da sauran mutane da suka yi imani da mahimmancin dimokuraɗiyya da 'yanci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa Amurka dai ta doke Ukraine da ci 3-1, amma kuma ta sha kashi a hannun Faransa da ci 2-1 a wasan kusa da na ƙarshe.
It's a great opportunity, diplomacy.
Wannan gagarumar dama ce, diflomasiyya ta hanyar wasanni. Kamar yadda ka sani, ƙwallon ƙafa na tattaro mutane iri daban-daban wuri ɗaya a filin wasa.
Ƙasar Chile ce ta yi nasarar lashe gasar wasannin ofisoshin jakadancin.
A lot to us because Copa America is coming up.
Wannan wasan na da matuƙar muhimmanci gare mu, saboda wasan Copa America na tafe, don haka ina fata kowa a Chile ya ga wannan nasarar tamu. To amma wasan da ya fi jan hankali a ranar shine na 'yan majalisar dokoki, inda aka fafata tsakanin 'yan Democrat da 'yan Republican, inda aka raba mambobin majalisar wakilan Amurkan su 15 zuwa ƙungiyoyi ko rukuni biyu bisa layin jam'iyya. Aka sirka da wasu ƙwararru 'yan wasan ƙwallon ƙafar Amurka.
Playing soccer is a little like passing
Yin wasan ƙwallon ƙafa ya yi kama kaɗan da samar da dokoki a majalisa. Ina fatan mu ƙara yin nasara a dukkansu biyun.
Which one is?
Wanne ne ya fi sauƙi daga ciki? A wasan ƙwallon ƙafa ya fi sauƙi matuƙa. Kowace ƙungiya ta nuna bajintarta, to sai dai masu riƙe da kambun ne suka ci gaba da riƙe kambunsu, wato 'yan Republican, inda suka yi nasara da ci 4-3.
Yarima Harry da uwar gidansa sun kammala ziyararsu ta tsawon kwanaki 3 a Najeriya a wani yunkuri da suke yi na bunƙasa wasannin Invictus ga tsofaffin sojoji a ƙasar ta yammacin nahiyar Afirka. A lokacin ziyarar, Yarima Harry da matarsa Meghan sun gana da sojojin da suka jikkata a fagen daga da kuma wasu ƙungiyoyin ba da tallafi na cikin gida.
A ziyararsa ta kwanaki 3 da ya kai a Najeriya domin ƙaddamar da wasannin Invictus Games ga sojojin da aka raunata a fagen daga, Yarima Harry ya buga wasan ƙwallon raga tare da tsaffin sojojin Najeriya, waɗanda akasari sun samu raunuka a yankin da suke yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar. Yariman tare da matarsa Meghan sun isa babban birnin tarayya Abuja, inda suka ziyarci wata makaranta don yin wani taro kan muhimmancin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa, inda Yariman ya gana da sojojin Najeriya da suka jikkata a arewa maso yamma. A wani wurin shakatawar jami'an soji da ke Abuja, 'yan wasan ƙungiyar Yarima Harry sun sanya tufafi launin ruwan ɗorawa, inda suka kara da tawagar da ke ƙarƙashin jagorancin babban hafsan tsaron Najeriya kuma babban kwamandan ƙasar. A yayin da suke rera kirarin ƙungiyar Harry, tawagar 'yan wasan na ƙungiyar Yarima Harry sun soma shiga gaba a wasan ta hanyar zira ƙwallaye a yayin da suke zaune. Wasunsu ba su da ƙafafuwa, to sai dai daga bisani ƙungiyar babban hafsan tsaron Najeriya ce ta yi nasara.
This using sport through rehabilitation is so important.
Ka san amfani wajen farfadowa yana da muhimmanci.
You get these guys, if they do get injured, you get them into the hospital, you get them fixed up, and you get them straight into the Invictus team.
Idan sojoji suka samu rauni, sukan yi jinya a asibiti ne kafin daga baya mu shigar da su cikin waɗannan wasanni.
First, we have to try and enlarge the program here.
A cikin 'yan wasan ƙungiyar Harry akwai wani tsohon sojan Najeriya Peacemaker Azubulan, wanda ya rasa ƙafarsa a fagen daga a arewa maso gabas, kuma ya zama ɗan Afirka na farko da ya lashe kyautar zinare a gasar Invictus da aka yi a Jamus a bara.
It is a great opportunity for me playing sitting volleyball with Prince Harry, and also he's proud, I'm proud of him, and it is something of honor to me, not only me, to the team, and also to Nigeria at large, to Africa, that we have Prince Harry
Wannan wata babbar dama ce a gare ni na buga wasan ƙwallon raga a zaune tare da Yarima Harry. Ina alfahari da shi kuma abin alfahari ne a gare ni, ba ni kaɗai ba, ga ƙungiyarmu da Najeriya da Afirka baki ɗaya cewa muna buga wasa da Yarima Harry duk da matsayinsa, amma karamcin da yake da shi ya sa shi yana buga wasan da mu.
here playing the sitting volleyball in the same court with us here. Even without minding who he is, how great he is, but the humility that he have and being humble to play the game with us is what inspired me much about him.
Hakan da yake yi yana ƙarfafa mana gwiwa sosai. Daga baya Yarima Harry tare da matarsa Meghan sun halarci liyafar da aka yi wa iyalan sojoji, inda aka yi raye-rayen gargajiya da ma wasan motsa jiki wajen tarbar su. Har ila yau sun halarci taron tallafi a kulob ɗin polo na Legas a ƙarshen ziyarar kwanaki 3 da suka yi a Najeriya, da nufin bunƙasa wasannin Invictus na tsofaffin sojoji da suka jikkata. Babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Christopher Musa ya yaba da ƙwarewar sojojin Najeriya a gasar Invictus. Sojojin Najeriya na fafata da ƙungiyoyin 'yan tada ƙayar baya a ɓangarori da dama. Rikicin 'yan ta'adda a arewa maso gabas ya kashe mutane fiye da 40,000 tare da raba wasu miliyan 2 da mahallansu tun daga shekarar 2009.
Isaac Anthony Lumori Ya ƙaddamar da shirin barkwanci na mako-mako na farko a Sudan ta Kudu a daidai lokacin yaƙin basasa a shekara ta 2014. To sai dai fa ba kowa ne ke jin daɗin tsarin 'yan wasansa na magana akan bambancin ƙabilun ƙasar ba. Amma kuma shekaru 10 bayan da Sudan ta Kudu ta sami zaman lafiya a hukumance, jama'a sun so sakewa da wasannin barkwancin na daidai wa daida, kuma shirin ya sami karɓuwa sosai.
A wani wasa da aka yi wa take Kweng Deng Atem, ɗan wasa mai shekaru 30 kuma tsohon wanda aka taɓa amfani da shi a matsayin mayaƙi yana yaro, ya ba da labarin wani mutum mai tsananin ƙabilanci da ya bayyana fushinsa a kan shirin aurar da 'yarsa ga ɗan wata ƙabila. Amma sai ya sassauta muryarsa yayin da ya fahimci ɗan wani hamshakin attajiri ɗan siyasa ne zai aure 'yarsa. Masu wasan barkwanci 25 daga ƙungiyar Ƙilƙilu Ana da harshen Larabci, wadda ma'anarsa ce cakulkuli da Hausa, suna wasa a duk mako a cibiyar al'adu da ke babban birnin ƙasar Juba, a gaban sama da masu kallo 1,500 daga ƙabilu da masu matsayi daban-daban waɗanda suke jin daɗi. Batutuwan da suke shirya wasa a kai dai sun haɗa ne da batun yaƙin shekarar 2013 zuwa 2018 da ya yi sanadiyar mutuwar dubban ɗaruruwan rayuka, zuwa rigimar yau da kullum tsakanin mata da miji.
The performance was really so superb.
Lallai wasan ya ƙayatar sosai, ya burge matuƙa. Ni kaina ina ɗaya daga cikin 'yan kallo da muke taya murna, muna jin daɗin wannan rana, kuma mun sha dariya sosai a zauren taron. Mutane sun yi farin ciki sosai, duk da cewa akwai matsaloli da dama a ƙasar. Amma idan ka shiga Ƙilƙilu Ana, za ka yi matuƙar farin ciki kuma za ka koyi abubuwa da dama. Gista Wasuk, wadda ta girma a sansanin 'yan gudun hijira a makwabciya Uganda a lokacin yaƙin neman 'yancin kai da Sudan, ita ma 'yar wasan barkwanci ne a ƙungiyar ta Ƙilƙilu Ana.
Every day I get messages and
A koda yaushe ina samun saƙo da kira ta waya daga mutane da suke cewa suna da damuwa, amma bayan sun kalli barkwanci na yanzu sun fita daga damuwarsu. Suna yawan faɗa mana, ku yi haƙuri ku ci gaba da aiki kuma ku sa mu nishaɗi. Aƙalla kuna sa mu mu manta matsalolinmu. Yayin da tsaro ya inganta tun bayan ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya a shekarar 2018, rikicin siyasa da na tattalin arziki ya ci gaba da dabaibaye 'yar autar ƙasa a duniya, wadda ta samu 'yancin kai a shekarar 2011. Ana shirin gudanar da babban zaɓe a watan Disamba domin zaɓo shugabanni da za su maye gurbin gwamnatin wucin gadi ta yanzu.
You can't talk about
Ba za ka iya magana game da jami'an gwamnati kai tsaye ba, ka fahimta? Ba za ka iya magana kan wasu batutuwa kai tsaye ba, kamar batutuwa da suka shafi sha'anin tsaro. Amma ni Ilfatad, wata ƙungiyar wasan barkwanci da ke zaune a wajen Sudan ta Kudu, ta ce irin barkwancin da ake yi a Ƙilƙilu Ana na musamman ne ga 'yan ƙasar, kuma mutane da suka fahimci al'amuran al'umma sun fi yabawa.
To muna godiya sosai da kuka kasance tare da mu a cikin shirin Dardumar VOA. Ni ne naku Murtala Faruk Sanyinna. Domin samun labaran nishaɗi sai a tuntuɓe mu a shafinmu na intanet wato voahausa.com ko kuma shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da kuma YouTube. Haka kuma za ku iya bibiyar shafukana na Facebook da Instagram a Murtala Faruk Sanyinna. Kuma kada a manta a yi liking da sharing kuma a yi subscribing. Na bar ku lafiya.